Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Kuruciyar Minal, kashi na 10. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda ake shirin kai kayan Minal. A inda muka rabu kan kowa ya je ya ci kuris, sai mu zo mu haɗu mu tafi mu je a kai laifin nan tare da mu. Kamar yadda kuka sani, yau za a kai kayan laifin Minal. Gidansu ya cika tab da dangi, ‘yan uwa da abokan arziki, kai har ma makiya sun zo domin su samu abin faɗi a cikin gari. Ana zazzaune aka ji sallaman ƙawayen mom da aunties ɗin Yazid sun iso. Fiffitowa aka yi ana musu maraba tare da shimfiɗa musu dardumai. Gaggaisawa aka yi da fara'a da mutunci, ‘yan gulma da tsurku tun daga ganin masu kawo lefe sun san Minal ta cafke, ta yi sa'a, za ta shiga gidan akwai gida mai maiko. Wannan yana ɗaya daga cikin kuskuren da mutane ke yi, suna ganin idan har ka auri mai kuɗi ko mai kyau to ka yi sa'a, sai dai ba haka abin yake ba. Essential qualities da ake buƙata mutum ya lura da su shine: shin wannan mutumin ya kwanta min? Shin yana da addini? Zai iya ciyar da ni da halal? Shin ‘ya'yana za su yi alfahari da shi a matsayin ubansu? Shin za su gode min da na zaɓa musu shi a matsayin babansu? Shin yana da aƙida mai ƙarfi? Is he loving and caring? Will he always support me? Am I ready to live my whole life with him? Does he respect my family? If those questions are satisfied, then you are good to go. Ba wai idan ka auri mai kuɗi, handsome shine ka yi sa'a ba. Please and please, ‘yan mata, take note. Ku cire san duniya a ranku, ku sani duk namijin da kika zaɓa, ba kanki kaɗai kika zaɓawa ba, har da yaranku. Ku guji ranar da yaranku za su kalle ku su ce muku, kun cuce su, kun zaɓa musu mafi munin uba. Su ma mazan idan kuka aure su, za su san me kuka aura. Za su kuma san kun aure su don kuɗi ne ko kuma kun aure su don Allah. Shi yasa yanzu rate of zaurawa ke ƙara ƙaruwa, saboda tun kafin a ɗaura auren an rusa ta, an kashe ta. Ma'ana auren dai ya mutu tun ma kafin ta zo. A kiyaye don Allah. Abokan ya Abubakar ne suka fara shigo da akwatuna, har aka shigo da shida, akwai saura. Daga nan aka shigo da na bakwai, takwas, tara, 10, har zuwa na 18. Set uku ne wanda suke riƙe da kaya kala-kala. Akwatunan kalan fari, baki, sai sky blue, ga stones farare masu kyau a jikin kowanne. Wasu set shida aka shigo da su wanda suke kalan brown guda uku. Uku na inna, biyu na baba, ɗaya kuma na ƙawayen amarya. Kayan aka fara buɗewa, ba a magana, atamfofi 50, laces 30, material 25, an ɗinka goma goma, atamfofi kuma 20, English wears 25, Arabian gowns 30, sleeping dress 20, pant and bra dozin uku uku, takalma da jaka set 20. Cosmetic traveling bag ɗaya, gold and jewelry set biyar. In ta ce kayan sun yi yawa, a rage, a rage su. Rabi ta ce, a'a, ai kaya sun zo, in za su koma to sai dai in an kawo amarya. Hakanan ita ma inna ta yi musu tukunci mar girma. Cincin, alkaki, cake, donut, meat pie, samosa, bucket bucket. Wanda Anti zai ta bayar a matsayin gudumawa, sannan ta haɗa musu turaren wuta. Haka aka watse, kowa na farin ciki da annashuwa. The wedding day, ranar ɗaurin aure. Yazid ne tsaye bakin mirrorn ɗakin shi, Zake ta makale shi, tana wani shashafa fuskan shi zuwa wuyan shi. "Baby, wai da gaske auren zaka yi?" Ya ce, "To zaki, ba maganar nan an gama ta ba, me na dawo da ita?" Zake ta ce, "To na ji, amma kar ka manta, ba ka santa kuma ba za ka haɗa gado da ita ba." Ya ce, "Ina sane da wannan. Happy now?" Ta ce, "Yes." Fesa turare ya yi kamun ya yi mata peck a kumatu ya wuce. Zama ta yi a bakin gado ta ce, "Ko ma wace ce ke, ki sani, za ki kawo kanki cikin masifa ne, don kishi da ni sai an shirya. Yanda ba yi wa uwata kishiya ba, ni ma ba zan zauna da ita ba." ‘Yan uwa mata, wannan banziyar aƙida ce, mutum ya ce wai don ba a yi wa mahaifiyarsa kishiya ba, shi ma ba za a yi masa ba. Kar ku manta, Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Nisa'i yana cewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci maza da su auri mata biyu ko uku ko huɗu, idan ba za su yi adalci ba, to su auri ɗaya. Kin ga da auren biyu aka fara, kamun uku, kamun huɗu, shi kuma ɗayan ƙarshe. Ki sani idan mijinki ya ce zai yi aure, kika yi adawa, to ki sani ba da shi kika yi ba, da Allah ne, tunda Allah shi ya umarci a yi haka. Don Allah mata, mu tashi mu nemi ilimi kuma mu yi aiki da shi, ko don gudun ranar da 'ya'yanmu za su tambaye mu abu akan addini, mu tsaya muna zara ido mu shiga kunya. Ba a tsufa ko girma da neman ilimi. Idan ba ku san.
Idan ba ku samu kun yi da yarinta ba, lokaci bai ƙure ba, tunda har yanzu kuna shan numfashi. Ku saka yaranku a makarantar boko da na addini ko don su yi alfahari da ku. Wani abin da ke bani haushi, 'yan matan yanzu masu ƙarancin shekaru yanzu kansu rawa yake, yanzu ne suke ganin su ma sun girma, ba za a bar su a baya ba, suna ganin sun yi boobs, kansu ɗaya da uban kowa. Ba su da burin da ya wuce su yi shigan tsiraici, ana yawo a gari ana karya ka'idar Allah da kuma iyakar Allah, ana ƙara yaɗa zina a cikin al'umma. Tun daga fitanta har dawowanta mala'iku na tsine mata, manzon Allah ya tsine mata, bayan Allah salihai na tsine mata. Ai tun daga nan ya kamata ki fahimci kin shiga uku. Wallahi mu kiyaye haɗuwar mu da Allah. Abin kunya ne ka je gaban Allah kana mai saba masa, ka wulaƙanta a duniya, ka wulaƙanta a lahira. Su mazan da suke ganin ku su ce you look hot, you look breathtaking, you look sexy, you look hot. Ke tun daga nan an samu matsala. Hot fa aka ce, ba cool ba. Kin ga ko an faɗa miki inda mala'iku za su yi da ke ne in baki canja hali ba. An ce miki za su aure ki ne? Babu mai auren ki, lalata ki za su yi su yi gaba. Wallahi, ku ji kunyar ran da za ku tsaya gaban Allah ana miki shari'a ke da iyayenki. Mu rufa wa kanmu asiri, mu nemi ilimi, mu yi auren mu cikin rufin asiri har Allah ya karɓi rayukanmu. Allah ya sa mu kiyaye. An ɗaura auren Minal da Yazid akan sadaki ₦50,000. ‘Yan uwa da abokan arziki na ta murna, maƙiya ma na ta hassada. Allah ka bar mu da maƙiyanmu, ko don su zama dalilin zaman nasararmu. Ko don su zama dalilin da za mu yi nasara. Imagine life without munafukai. Allah ya bar mu da ko ‘yan wuta. A ɓangaren man kuwa, ta aiko da kayan abinci da abubuwan da za a yi walima, don babu wani event da za a yi, saboda abin ya zo a ƙurarren lokaci, ko mai wa'azi ba a samu daman kira ba. Bayan la'asar aka yi da mom cewa za a ɗauko Minal around 5 p.m., in ji ango. Mom, anya wannan maganan kuwa zan yarda da ita, in ji ango fa. Hakan yasa aka fara shirya amarya around 3:50 bayan an yi sallar la'asar. Lifaya mai kyau ta sa wanda aka siyo mata a wajen Rimas Collection. Wani sarƙan gold aka saka mata wanda yake na inna. Family necklace ɗinsu ne, babbar ya ake baiwa in za a kai ta ɗakin mijinta, kuma ba a yarda ta siyar ba, amma za ta iya upgrading. Kinsa yana nan, don haka ba yi upgrading ɗin ba. Da yawa daga cikin 'yan makarantansu sun yi attending, ciki kuwa har da Hidaya Muhammad da Ma'ani Yarima wanda suke mutunci sosai. 'Yan mata ne a ɗakin Minal yayin da ake ta tsokananta, ita ko sai cika take tana batsewa, wai ita ba ta so a dinga zancen batsa a gefenta. Hidaya ce ta ce, "Ni dai saki fiskan nan naki in gama kwalliyan nan," yayin da Ma'ani ke cewa, "Ni kan yau sai na cika kimarata da hotuna. Ina jin ma in na samu dama zan je na karanta photography." Hidaya ce ta ce, "Oh, mu dai za mu zo mu ji yadda aka kare a daren farko." Harara Minal ta ballo mata. Aka fashe da dariya, ashe ta shaƙa. Zaliha ta ce, "Kai ku rabu da ita. Bari a yi daren farkon, wannan cuno bakin da take duk za ta daina, sai mun ga mutumiyarka an zama miji daɗi." Alamun za ta yi kuka, muryanta ya yi, tana cewa, "Wallahi Zaliha, kar ki bari na kama ki shegiya yar." Bata karasa ba, inna ce ta shigo ta ce, "In kika karasa sai na ci ubanki." Tun da ake wannan abun fa, masu sauraro, ban ce komai ban ce kala ba, na dai laɓe a can gefe ina ta ɗauko muku rahoto. Baki na alaikum saboda kar a ce na fiye rashin kunya, sai a lokacin na sako baki na ce, "Asha, inna, kin ɓata goma, biyar bata gyaru ba, in bata yi ba aike kin yi ko?" Inna ce ta ce, "Ke rufa min baki, tun ɗazu na ga shigowanki ɗakin, amma baki tsawatar musu kin dakatar da su ba, sai yanzu ki sanya baki? Allah dai ya shirye ku." Na ce, "To amin inna, ayi haƙuri." Ciki su Sakina suka shiga, aka gaggaisa kamun suka wuce domin mazajen su na jiran su. Kanwar dad ɗin Yazid, Anti Nafisa da Ummi da Habiba wanda take step paternal grandma ga Yazid, sai kuma Anti Nina kanwar mom. Wanda suka iso yau da safe, su ne suka zo ɗaukan amarya tare da motoci uku kacal saboda ba su son bidi'a ta yi yawa. Aiko nan aka fara tashin hankali. Minal fa ta ga da gaske tafiya za a yi da ita. Kirjinta ya fara lugude, duk daɗin da take ji ta ji babu shi. Kawai sai ta fara kuka tana hawaye wiwi ba magana. Aiko a nan na ga fans ɗinta na tashar mu na Ash Multimedia sun taso, tausayinta ya kama su. Irin su Atika Adamu, Fatima Habib, Maryam Joni, Fadilat Muhammad, Laila Laila, Naja'atu Muawiya, Fatima Yunusa, Maman Salimat, Hajiya Min, Ayusha Muhammad Raida, Aisha Abubakar da dai sauransu ga sunan da yawa. Suka zo suka tsaya akan da suna ta bata haƙuri. Amma ina kuka kamar ruwa.
Kukanta sai ƙaruwa yake. Tun ba ma sanda suka yi sallama da su Inna ba, da su Baba, da ya Abubakar. Inna da Baba hawaye suke hankali kwance, yayin da idanun ya Abubakar suka yi ja, suka ciko da ƙwalla. Dije kam an jika gaban riga ma da hawaye da majina, sai a lokacin na lura da kwalliyar da ta yi. Kominta ta yi to match da kayanta, hatta jan baki da eyebrow da eyeshadow da brows duk duka blue ne. Abin dai sai kun gani. Ni kan share ƙwallon da zai zubo min na yi domin tausayi. Rabon was heart touching. Haka aka kwashe mu. Mu 10 muka wuce gidan amarya. Tun daga ƙofa aka mana maraba. Kai, mun samu tarba mai kyau. Ɗakin Zakiya aka nuna mana. Muka kai Minal don ba da amana. Mu ‘yan mata takwas da tsofi guda biyu. Ba yabo ba fallasa ta karɓe mu, amma ni dai hankali na bai kwanta ba, kuma na ga alamun hakan a fuskan wasu daga cikinmu, amma dai na yi shiru kar a ji mutuwan sarki a bakina. Nuna mana ɗakin Minal aka yi, wanda yake part ɗin baƙi na sama, kuma a cikin sashen Zaki yake. An daɓa masa a part ɗin Zaki yake a da, amma an daɓa kuma an gyara shi yayi kyau ya haɗu. Allah dai ya kyauta ya kare daga sharrin makiya. Ai kuwa Hidaya ta cika alkawari don foto kan gidan ya shashi har Minal ɗin ma sanda aka yi mata fix, amma sanda ta sake ado tukunna. Haka dai har dare yayi muna ta shewa da taɗi kamun Antinina ta shigo ta ce mana motocin tafiya na jiran mu. Haka muka tattari kafafuwanmu muka tafi. Minal kam kuka ta buɗe sabon shafi don ta manta da cewa ita ɗaya za mu bari. ‘Yan uwa, sai ma an kai mutum kabari. A nan ne zai san kaɗaici. Allah dai mu sa mu yi dariya a kaburburanmu. Ai bata ma san gidanmu aka kawo ta ba, saboda kanta na cikin gele. Har muka kai ta ɗakin kuma ai bata san Yazid na da mata ba. Kuma bata taɓa shiga site ɗin Zakiya ba, don haka bata gano ba. Lokacin ko da aka yi musu maraba, kuka take yi ga hayaniya, don haka bata gane muryar mom ba. Anti Nafisa da mom ne suka shigo. Mom ta yi sauri ta je wajen Minal yayin da ta ɗago cin ɗinta tana mai cewa, "'Yata, me ya same ki?" Kuka Minal ta ƙara fashewa da shi, ta rungumi mom don ta ɗauka mom ta yi attending bikin ne. Ta ce, "Mom, ashe an gayyace ki? Mom, don Allah, kar ki tafi ki bar ni, kamar yadda su Zaliha da Aunty Lavanti da Ma'ani da Nasrim da Hidaya da ya isa, ba zan tafi in bar ki ba." Mom ta faɗa hakan tana mai ɗaurewan kai, ko dai bata san wa ta aura ba. Kai, maybe dai tsoro take ji saboda first encounter ɗinta da Yazid wasn't good. Shafa bayan ta momi ta yi tana ba ta soothing words har ta yi shiru tana shishsheka. "Kin yi sallan isha?" Mom ta tambaye ta, ta ce a'a. Mom ta ce, "To, ta shige je ki." Shiga toilet ɗin ta yi, ta ga irin wannan ɗakin da aka kai ta ne. Sansaɗowa ta yi kamar ɓarauniya, wai don kar famfon ya ji motsinta ya ɓaci da gangan. Har za ta kai hannu ta buɗe, sai dai ta fasa. Famfon da ke jikin toilet irin na tsakiyan, ta je ta matsa ta yi alwalanta don akwai irinsa a gidan Aunty Fauzi. So, ta iya aiki da shi, har wani smiling take irin ita ma ta waye ɗin nan. After ta yi alwalan, bata mayar da ɗan kwalinta ba, ta fito don ta manta da cewa ma su momi suna nan. Smiling suka mata, ta miyar musu kafin mom ta yi introducing mata Anti Nafisa, sannan ta tada sallah. Anti Nafisa kam yaba kyan Minal take. Tun ba gashin ba, shi ya fi ɗauke mata hankali, shi ya fi ɗauke mata ido. After ta idar, mom ta zaunar da ita, ta mata wa'azi ya tsuma ta sosai. Abin da ta faɗa last ne ya sa Minal shock. "Don Allah daughter, ki riƙe min ɗana da kyau, kuma in yayi miki wani abu, ki sanar da ni." "Kina nufin Ogasa?" Minal ta tambaya hankali tashi. "Ƙwarai, shi," mom ta bata amsa. A taƙaice. A take Minal ta, to, ko dai ko me Minal ɗin ta yi? Ni dai tunda na ga ta ɗin, ni ma gaba ɗaya kuma sai wayar ta wata suɓuce a hannuna. Masu sauraro, ina ga abin da zai faru, mu haɗu a kashi na gaba domin mu ga menene Minal ɗin ta yi, me ya faru, me ke shirin faruwa, kuma ya za ta kasance a gaba. Mu haɗu a kashi na gaba domin ɗaurawa daga inda muka tsaya. Mun gode kasancewar ku a tashar mu ta Ash Multimedia.